Babban maƙiyinka a rayuwa shine bakinka. Daga lokacin da ka koyi faɗan magana inda ya dace da kuma a lokacin da ya dace, so za ka kalli rayuwarka tana tafiya cikin sauƙi. Me yasa? Saboda mutane ba su san ma me yake tafiya a cikin rayuwarka ba. So amma kai ne kana so ka sayi gida, ka faɗa mutane. Kana so ka sayi mota, ka faɗa mutane. Za ka samu ci gaba a wajen aiki, kafin fa ka samu wannan ci gaban ka fara faɗa wa mutane. So sai ka rasa gane cewa kana so ka yi wasu abubuwa da yawa, kafin ka cimma wannan abubuwan sai ka abubuwan sun lalace. So sai ka rasa gane mene matsalan. So ka sani, mutane ba za su taɓa lalata abin da ba su san da shi ba. So idan ka kama bakinka, ka kulle bakinka, sai dai a kalli kana yin abubuwan ka cikin kwanciyar hankali, cikin laluma. Mutane za su fara cewa, "Wane yaushe fara yin abu ne? Ba mu san ma ya fara yin abu kaza ba, amma kuma gashi nan har ya samu nasara akan wannan abun." Me yasa? Ka koyi kulle bakinka, ka koyi faɗan magana inda ya dace. So ba kowane magana ba ne ake faɗa a gaban mutane, saboda akwai wanda ba sa son ka, akwai wanda ba sa son ci gaban ka. So kai kuma saboda son a sani, ka zo kana faɗa wa mutane ko ma me ne kake so kai a rayuwanka. So idan ka koyi kulle bakinka, za ka ga kana rayuwanka cikin lafiya, saboda babu wanda ya san wani abu a kanka. So mu koyi iya bakinmu, mu koyi faɗan abu a inda ya kamata da kuma inda ya dace. So Allah ya ba mu sa'a.